Shi yasa kullum annabi idan yayi sallah, wallahi sai ya nemi Allah ya tsare shi daga azabar wuta. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, haka yana kada hannu. Wa a'udhu bika min azabin nari. Babu wata sallah da annabi yake bai nemi Allah ya tsare shi da azabar wuta ba. Malam, bala'i ya isa bala'i idan mutum ya mutu ya shiga wuta ba. Bai yi ba, rayuwar ba ta yi ba, ba a ci sa'a ba. Shi yasa duk yanda za ka yi, ka yi ƙoƙari kaka zama ɗan wuta. Ka dage da sallah, ka dage da bin Allah, ka dage da istighfari, ka dage da tuba. Allah ya yi mu a rayuwa dole mu yi laifi, malam. Muna cikin zunubi, muna cikin saban Allah. In an ce za a mana hisabi mu da iyayenmu, ba za mu kai labari ba. In an ce za a mana hisabi mu da matanmu, ba za mu kai labari ba. In an ce za a mana hisabi mu da abokananmu, ba za mu kai labari ba. Hisabi mu da makotanmu, ba za mu kai labari ba. Hisabi mu da sana'armu, ba za mu kai labari ba. Rauninmu ya yi yawa, rashin kulawar mu da sallah ta yi yawa, rashin kulawar mu da azumi mu inganta shi ya yi yawa. Abubuwa na saban Allah sun mana yawa. In an bar mu da abin da idan mu yake gani, ba za mu iya ba. Abin da hannun mu ya taba, ba za mu iya ba. Abin da bakin mu ya tayi ta faɗa na zunubi, ba za mu iya ba. To me maganin wannan? Shine istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Gaya musu ku nemi gafarar Ubangijinku, dan Ubangijinku mai karɓan gafara ne, mai karɓan tuba ne. Wa nistaghfiru rabbakum thumma tubu ilai. Ku nemi gafarar Ubangijinku, ku tuba zuwa gare shi, dan kar ku kai wannan rana da za ku ga Allah yana yi wa mutane azaba.